Na tafiya da shi da buri. So akwai buƙata, kada kuma mu gaji, muna waiwaya mu dubi asalin yaya tafiya na a cikin Kiristanci. Ina da gaba gadi idan aka tinkare ni, in aka tuntuɓe ni, idan na samu kaina a wani wuri, zan iya tsaya daram in gaya waɗanda nake tsakaninsu ni Krista ne, kuma su yarda cewa ni Krista ne, su shaida ta al'amura da suke zagaye da ni. Idan na ce ni Krista ne, su ma su ba da shaida, su yarda da ni cewa lallai ni Krista ne. Idan akwai ababe da za su zamo na alaman tambaya a rayuwana, babu shakka ba zan iya zamo da gaba gadi ba wajen faɗin wasu ababe. Amma in baka da wani tsoro, baka da wani shakka, kana iya samun gaba gadi ji. Akwai ƙananan ababe a rayuwa waɗanda suna sa mana baƙin alama cikin shaidarmu. Dole ne ka mai da hankali wajen ƙananan ababen nan, domin gobe ba za ka iya samun gaba gadi ka tsaya ka ba da shaidanka ba. So duk wani abin da zai taba alaman shaidanka, ki iya ƙoƙari, ka yi iya ƙoƙari domin ka kauce ma irin wa'annan ababe. So sa'ad da muke cewa gaba gadi, muna tsayawa ga Ubangiji, muna fita a matsayin mu zababbun mutane ne, a matsayin mu kebabbun mutane ne, a matsayin mutane ne na musamman ga Allah. Waiwayi rayuwanka. Na faɗi cewa a tafiyan nan na Kiristanci, kai kai ne, ni ni ne, babu wanda ke iya yi wa wani ibada. Praise God. Answer correctly. I say praise God. Babu wanda ke Kiristanci domin wani. Babu wanda ke ibada domin wani. Kowa yana tsayawa ga kansa ne ga Allah kuma. So, babu follow-follow kawai haka, a'a. But you worship, you follow. I pray God will grant us deeper understanding of all this in the name of Jesus. Na ce, ina addu'a Allah ya ba mu zurfafan fahimta na al'amura kamar waɗannan, domin ta haka ne za mu iya samun albarkun Allah. Praise the Lord. Ina addu'a kuma albarkunsa za su tabbata gare mu cikin sunan Yesu. So, a nan da muke karantawa a Bitrus ta farko, Sura ta 2. Bitrus ta farko, Sura ta 2, aya ta 9, ya ce, "Amma ku kabila ce zababbiyar, ƙungiyar firistocin babban sarki, tsarkar al'umma, jama'ar mallakar Allah, domin ku sanar da mafifitan al'amuran nan da ya kirawo ku daga cikin duhu, kuka shiga maɗaukakin haskensa." Ya kira mu daga cikin duhu zuwa maɗaukakin haskensa. Praise the Lord. Daga duhu zuwa haske. Wannan shine yadda zan ƙarasa da wannan magana. Daga duhu zuwa haske. Kiristanci tafiya ce. Ka san cewa Kiristanci ya sha gaban addini. Wanda yake ɗauke da ra'ayin addini yana da sha'awan aikata kundin tsarin abin da addini ya shafa. Amma Kiristanci rayuwa ce ga Allah. So Kiristanci tafiya ne. A tafiya akan san ina ne aka fara, sana ina ne aka dosa. Idan ka tashi, ka kama hanya, kana tafiya, baka da manufa ko take na inda za ka, za ka yi tafiyanka babu fasali. Rayuwa da tafiya na Kiristanci, kowane mutum Wanda ya shaida karɓan Isa Almasihu a matsayin Ubangijinsa da mai cetonsa, ya san ina ne ya fito, sa'an nan ina ne yake tafiya. Da haka nan, yana da shaida, yana da labari na inda ya fito da kuma inda za shi. Tambaya, ina ka fito? Ina za ka? Yaya me labarinka a da? Yaya labarinka kuma a yanzu? Idan baka da wannan shaida, za ka zama a tsakanin mutane ne, amma ba za ka san me kake yi ba, ba za ki san me kike yi ba. Praise the Lord. Praise the Lord. So, tafiya na Krista yana da shafi guda biyu, shafinsa na da da kuma sabuwar shafinsa na inda yake tafiya. Na karanto mana a Bitrus ta farko Sura 1 aya 1 da 2, da manzo ya faɗi cewa ya rubuta wasikan nan ne ga waɗanda suka ba da gaskiya, amma sun samu kansu cikin yanayi, sun samu kansu cikin matsaloli. Ya rubuta wannan takarda ne domin ya tunashe su fahimtar su waye ne su, saboda su iya bunƙasa rayuwa da zai ɗaukaka sunan Ubangiji. So akwai buƙata mu ci gaba da tunashe juna a matsayinmu na mabiya na Isa Almasihu game da matsayinmu a cikinsa da kuma irin tafiya da muke yi. Ina so mu fahimta cewa kowane mai ba da gaskiya yana da shaida. Da muna wani wuri, amma yanzu ga inda muke. Na taɓa sauraron wani ya tsaya gaban jama'a domin ya furta kasawansa, ya roki jama'a, ya roki Allah, Allah ya masa gafara na zunubansa, na rayuwa da ya yi. Sai ya ce, "Sakewa a cikin zuciyata, akwai sakewa a cikin zuciyata, akwai sakewa a cikin zuciyata, akwai sakewa cikin zuciyata." Sai ya ce, "Zinan da na yi a da na barta yanzu, sata da na yi a da ne na bar shi yanzu, kisan da na yi a da na barta yanzu. Akwai sakewa cikin zuciyata, akwai sakewa, sakewa a cikin zuciyata, sakewa a cikin zuciyata, akwai sakewa a cikin zuciyata, akwai sakewa cikin zuciyata." Now, ya faɗi wannan, yanzu kaga yana bayyana da ga inda nake, da ga abin da nake yi, amma yanzu na bari, ina fuskantar sabuwar rayuwa. Kowane Krista kamata ne ya yi cewa yana da shaida. Tambayi ɗan uwanka na kusa da kai, kana da shaida? Please ask it loudly. Faɗi shi sama, kana da shaida? Ka san inda ka fito? This one whisper it, ko kana can har yanzu ne? You didn't say it. Ask them that one small, don't say it loud. Ko kana can har yanzu ne? You must find your square root. You must find your way. Dole ne ka fahimci inda kake tafiya. Da muna cikin duhu, amma Allah ya kiraye mu zuwa ga mafificin haske. Duhu da haske ba su gamuwa, ba sa kuma tafiya tare. Daga duhu zuwa haske yana bayyana cewa a rayuwa na kowane mutum akwai ababe biyu waɗanda suke gwagwarmayar mulkanka. Ko rayuwa ta ruhaniya ta Allah cikin haske, ko rayuwa ta zunubi cikin duhu tare da Shaiɗan. Wanne ne naka? Wanne ne ka zaba? Akwai wurare guda biyu da jama'a suka dosa, matafiya na jama'a a gaba.
Akwai tafiya zuwa ga rai madawwami, zuwa ga rai na har abada. Akwai tafiya na zuwa ga hallaka, zuwa ga rami, zuwa ga hukunci na har abada abadin. Wanne ne kai yake a gabanka? Wanne ne wanda kai ka zaba? Gaskiyar ita ce, duhu ba ta da kyau, kuma duhu ba abin da mutum yake so ba ne. Mutum yakan yi tuntuɓe a lokacin da yana ɗaki cikin duhu, ba lalle da son shi ba ne ya yi tuntuɓe, a'a, amma bai gani ba domin akwai duhu. Duhu yakan raba mutum da albarku da dama, domin a cikin duhu babu abin da za ka iya yi da zai zamo maka da albarka. Daga duhu zuwa mafificin haske na Isa Almasihu da ya kiraye mu gare shi. Idan mutum yana rayuwa cikin zunubi da duhu, tunaninsa yana cikin duhu, tunanin zuciyarsa yana faro shi daga inda babu haske gaba ɗaya, babu kuma tunani da za a yi a cikin haske sa'an ya haifar da abin da yake da kyau. Idan muna ga masu bi, idan muna ga Kirista ne mu, dole ne mu tabbatar da cewa tunanin zukatanmu ya canja. Desires ɗinmu, ababe na marmarinmu, ababe da muke sa rai a kai, ababe da muke dokin aikatawa ko gani a rayuwa, bari su zama ababe ne na haske ba duhu ba. Shawarwarin zukatanmu bari su zama shawarwari ne wanda duk lokacin da Shaiɗan yana zuwa maka, ka yi nasara da shi. Abokin aikina ya ba da labarin wata mata wanda kullum gidansu da ita da mai gidanta faɗa, kullum faɗa, kullum faɗa, kullum dambai. Sai rana ɗaya ta je wurin fasto, ta ce, "Fasto, ina da matsala, ga yadda muke a gidana da mai gidana. Menene maganin?" Fasto ya ce, "A, kina son maganin?" Sai ce, "Eh." Sai je ɗauko wani ɗan tsakuwa. Akwai wasu duwatsu, me ake ce da su da Turanci ne? Suna nan mulmulmul kamar kwai haka. Akan same su a rafin da akwai yashi haka. Yana nan za a gansu jajaye kamar kwai dai yake haka. Sai ɗauki ƙarami haka, ya je ofis na sai ɗauko ƙaramin dutsen nan sai ya bata. Ce, "Kina son maganin da ba za ku sake yin faɗa da mai gidanki ba?" Ya ce, "Wannan dutsen." "Ya zan yi da shi?" Ta ce, "Duk lokacin da kika ga mai gidanki ya fusata ya fara haurawa, ki ɗauki dutsen nan ki sa a bakinki. Idan kika sa a bakinki, ki danna da harshenki. In kin ji yana magana, kina ji kamar ya kamata ki mai da ansa, harshenki ki danna wannan dutsen da shi. Kada ki buɗe bakinki, ki danna dutsen nan da shi." So da mai gidan ya fara bori, sai ta ɗauki dutsen ta sa baki. Pastor ya ce, "Yaya?" Danna. Idan mai gidan ya yi kaman zai zo ya ɗaga a yi faɗan, sai ta bakinta shiru. An yi ɗaya, faɗan ya watse, bai haɗu ba. An zo na biyu, an zo na uku, faɗan ya watse. Ta je wurin pastor ta ce, "A'a, pastor, ashe kai ma kana da wani asirin haka? Ina ne ka samo wannan asirin? Abin ya yi aiki sosai, yana aiki sosai." Sai ce mata, "'Yar'uwa, daman matsalan harshenki ne. Harshenki ne baka iya danna shi sosai. Ba wani abu, wannan dutse ne na baki, ba wani bokanci a ciki. Idan za ki iya danna harshenki, faɗa zai kare." And that was the end of fight in that house. Dole ne mu tabbatar da cewa duk wasu ababe da muke yi, sa'ad da zuciya yake so ya bayyana su, bari mu nuna cewa mu ba can muke ba, mu sake daga ciki. Babu wani abu na haske da zai zamo da alaman duhu. Babu kuma wani abin da yake duhu da zai taba zamo na haske, babu shi. Gama babu mahaɗi akan wayannan ababen. Wani lokaci kuma cikin duhu mutum yakan kasance da jahilci na inda ba zai iya aikata ababe da suka kamata ba. Akwai rayuwa na ruhaniya cikin duhu.
wanda ke kawo rashin fahimta ababe da dama sosai. Ji, ko Allah kansa muna masa gurguwan fahimta na Allah wani lokaci. Mukan lakaba wa Allah wasu ababen da ba na Allah ba. Yohana ya bayyana mana cewa Allah ƙauna ne. A cikin Allah babu mugunta. Kusan wata da za mu shiga ciki, akwai ababe da dama kamar haka da za mu tattaɓo su. Babu mugunta a cikin Allah. So, wani lokaci idan ba mun fahimci Allah sosai yadda ya kamata ba, za mu yi wasa mummunan fasara, sai ka ga mun shiga aikata ababen da ba su kamata ba da sunan Allah. Hakan nan kuma za mu yi wa rayuwa wata gurguwar fahimta wanda ba zai ɗaukaka sunan Ubangiji ba, a tama da zuwa ga ƙarshe aljanna ko jahannama. Idan ba ka yi rayuwa cikin haske ba, ba za ka iya gane ba, kuma za ka yi tafiya cikin duhu. Gama mutane da dama sun san da Allah, sun san da sunan Allah, amma mutane da dama ba su aikata abubuwa da Allah ya ce su aikata. Ba sa yin ababe da Ubangiji Allah ya ce a yi. So sanin Allah da aka yi kamar sanin shanu ne. Ji, duk wanda ya san ni sosai, ya kuma san halina sosai, akwai abin da zai iya yi ya shawo hankalina ya rinjaye ni. Akwai abin da ya gane cewa nan ba na so, da haka nan ba zai yi taɓa kuskuren tafiya wannan wurin ba. We must know God personally. Akwai buƙata ka san Allah cikin kan kanka. Idan ka san Allah cikin kan kanka, ka gane salon rayuwa da abin da Allah yake so daga gare ka, sai ka bunƙasa wannan rayuwan domin ka gamshe shi, domin ka yi iya abin da zai faranta masa rai yadda ya kamata. Tafiya cikin wannan duhu, mutane da dama suna ga kaman za su iya gamshi Allah ta wurin ayyuka, faufau ba zai yiwu ba. Ayyuka ba su iya rinjayar Allah. Ayyuka ba su iya zama ababe da za mu rarashi Allah da su. Kasancewar mu a sujada yanzu ba domina ba, domin Allah ne. Good works, good works can never give you life. Komin kyan ayyukanka za su kai ka duhu in babu Yesu a cikin rayuwarka. Muna wata ne na azumi na wannan period da ake ce da shi Lent. Ranar Laraba na ga mutane da alaman toka a goshinsu, akan ce da shi mako na toka ne ko rana na toka ne ko menene ne ho. But I saw quite a number of people. Da farko I was a bit confused. Oh, I remember. Oh, Ash Wednesday. Haka ba? Wani yana observing Ash Wednesday fa, ya sa toka a wurin shi. That's a religious sign, right? Amma rayuwarsa haka yake. Very far. Wasu da marmari za su zo Ash Wednesday domin Papa ya sa musu wannan alaman. Za su ɗauki wannan alaman suna zagayawa, "I'm a religious person, I'm a religious person." Amma nan cikin zuciyar mutum da halayyansa da ayyukansa empty. Ina ne dalilin karɓan wannan alaman Ash Wednesday? They are declaring a week you want to suffer with Jesus. A makon ko a watan, wasu za su ɗauka cewa ɗaya daga cikin ababe da za ka yi ka samu albarka, ka samu lada daga Allah, shine ka yi wa kyauta waɗanda suka ƙasa. Fine, morally correct. Amma in kana rayuwa cikin duhu ne, zero. Babu wani lada da kake ɗauke da shi. Ka goyi bayan ikkilisiya, ka ba da kuɗi, na faɗi kwanaki, ko da a ce kai ne ka gina wannan masujadan, fine.
Amma ka gane cewa ko da kai ne ka ba da miliyoyin kuɗi da aka gina wannan masujadan da shi, amma babu Yesu a rayuwanka, wuta za ka tafi, jahannama za ka tafi, kuɗinka ji mana, haba, haba, mu daina wasa da Allah mana. Wai nawa ne kai kake da shi da kana tunani in ka bawa Allah ka ƙara ma Allah arziki? Eh? Nawa ne kake da shi? Me za ka yi? Domin ka gina wurin ibada, ka ba da kuɗinka an gina wurin ibada, oh, ka ba da kuɗi an sai kayan kide-kide, sai ka je ka zanna can kana rigima, kana burgewa, kana ganin kamar kai ka yi aikin Allah, babu Yesu a ciki, zero. Baka amfana da komai ba. Kayan duniya ba shi ne ba damuwan Allah ba, gama shi ne mai komai da kowa. In ya ga dama ya baka, in ya ga dama ya ɗauke ya baiwa wani. An jima in an gama zan tambayi ushers, za su gaya mini lissafin abin da aka yi baikon shi yau da abin da aka yi zakkan shi yau. In kwatanta shi da tarin yawanmu, in gan ko muna bauta ma Allah correct ko ba ma bauta ma Allah correct. Amma ina son sanya wannan a kwakwalwanka. Abin da kake bayarwa in babu shi a zuciyanka wauta ne. Kai hidiman tare da Allah. Wasu da dama suna ganin ayyuka shine wannan rayuwa ce ta duhu. Wasu na bin al'adu da dama suna sanya su cikin duhu. Al'adu na ibada, son aikata ababe da ibadan take faɗi. Gama ya rubuta a Timotaus ya ce suna ɗauke da iko surar ibada ba, amma sun musunci ikonta. Mutum yana da sunan Allah, Allah yana sujada akai-akai ga Allah, coci baya fasawa, ibada kaza baya fasawa, abu kaza yana nan zuwa wurin. Fine. Duka wayannan ba su ne za su kai ka aljanna ba. In babu Yesu, komai zero ne. So al'adu ba su da amfani. Wasu da dama suna marmarin son aikata ayyuka na al'ada, ayyuka ne na duhu. Aikata ayyuka na ibada ba tare da Yesu ba, babu amfani cikin waɗannan al'adu. A yi kaza, kada a yi kaza. Akwai wasu wuraren an zayyana ababe da ya kamata a yi, wasu mu kuma mun ɗauke su tamkar fiye da ma mu bi maganan Allah. Da wasu halaya da muke tunanin su ne masu kyau, duk da haka waɗannan ba su ba ne. Waɗannan suna bautar da mu ne. Za su sanya tsoro a zuciyanka, za su sanya ka da wasu halaye da in suka dabaibaye maka, za ka iya ƙoƙari ka ga ka rabu da su, amma zai gagara. Zai sanya ka cikin kunya, kunya da ba zai zamo da taimako a gare ka ba. Hakan nan kuma Shaiɗan zai ci gaba da baka wahala. Ina addu'a Allah zai raba mu da wannan a cikin sunan Yesu. Daga duhu zuwa haske, bari in ƙarasa da wannan. An kiraye mu daga duhu, ya faɗi, zuwa haske. Domin idan muna cikin haske za mu tsaya gaba gadi, amma idan muna cikin duhu ba za mu iya tsayawa gaba gadi ba. Wannan ceton nan da muka samu, da aka kiraye mu zuwa ga wannan hasken nan, al'ajibi ne. Babu wanda ya iya wa kansa, babu wanda yake iya ya ce gaba gadi nan kai tsaye na same shi ne ta wani abu. A'a, al'ajibi ne, alheri ne daga wurin Allah. Ayan ta ce, ya kiraye mu daga duhu zuwa mafificiyar haske na Allah. Ceto Allah ne ke bayarwa, amma ba yi na mutum ba ne. Ceto sakewa ne gaba ɗaya. Akwai kalman nan da Turanci wanda haɗa kalmomi biyu, ana ce da shi transformation. Transformation kalmomi ne biyu, akwai trans, akwai kuma formation a ciki. Trans a kowane yanayinta a Turanci yana nufin wani abin da yana wucewa ne cikin yanayi. Sannan sada yana wucewa cikin yanayi yana samun sakewa, yana samun sauyawa, baya kasancewa yadda yake. Kiran nan da Allah ya mana domin tafiya ne mai sakewa, tafiya ne mai canjawa. Ina addu'a ga wani a tsakaninmu yau, Cewa bayan yau za ka canja, bayan yau za ki sake. Cewa bayan yau bari abokananka su yi al'ajibi, su yi mamaki da rayuwanka, su ce, "A oh boy, me ya faru da wannan yau? Ga yadda yake fa, ga yadda muka san shi, amma me ya canja?" Bari wannan ya zama labarinka a cikin sunan Yesu. Manzo Bulus ya kwatanta mu a matsayin waɗanda Allah ya baiwa wannan zarafi, zababbu ne, mun riga mu yi wannan magana. Keɓaɓɓu ne, ya ce da mu firistoci ne, sannan ya ce da mu al'umma ne daban a wata bakuwar ƙasa, tsatsarkan al'umma ne a wata bakuwar ƙasa, ba al'umma ne da suke rayuwa safai ba, a'a, amma al'umma ne na musamman. Ya kwatanta mu a matsayin zababbu ne, keɓaɓɓu na Allah. Allah ne ke da mu, ba mutum ba. Wannan identity zan ce da shi, ko wannan sabon yanayin da aka ba mu shi, shine yake bayyana ko mu su waye ne. Idan za ka shiga jirgi, ka je za ka fita, a baka boarding pass naka, a certify naka ka tafi, za a ce ka kawo wancan ticket tare da ID card naka. Sai an duba fuskan, an gan kai ne, an duba sunanka yayi, sai a ce ka tafi. Identity ɗinka shine zai baka access na shiga cikin jirgi, ba boarding pass ɗin ba. Sassancewa da mu da wannan sakewan da muka samu gaba ɗaya shine zai tafi tare da mu. Wannan ba shi samuwa da gaggawa, amma al'amari da ana bin shi sannu a hankali tare da addu'a da neman Allah, sai ka ga an zo ga samun cika. A ƙarshe, Allah ya ba mu umarni mu haskaka. A Matta Sura 5 aya 14 zuwa 16 ya ce, mu ne gishirin duniya, sannan ya ce, mu ne hasken duniya. Ya ba mu iko mu haskaka cikin duhu, mu haskaka cikin duniya da take tafiya a cikin duhu. Bari faɗi wannan cewa dole ne mu haskaka ta wajen ba da labari na Isa Almasihu. Please, let all of us preach it. Gaya ma wasu, yi wa'azi ga wasu, yi magana da wasu. Na ce ba za mu gaji tunashe juna ba, ba za mu gaji gayawa juna ba. Ko a ma'aikatanka, ko a inda kake kike kasuwanci, ko a inda kake ɗan a sana'arka, raba labari mai daɗi, yi magana da mutane mai labari mai daɗi. Na wani rubutu nan na ce ba, evangelism is simply telling others that once I was a blind man, but now I see. Simple. Bishara faɗewa mutane ne cewa da ni makaho ne, amma yanzu ina gani. Haba, ka gaya wani cewa da ni makaho ne, amma yanzu na da gani, anya ba zai tambaye ka ba? Ba zai tambaye ka ya aka yi ba? It's a miracle now, right? Zai tambaye ka, what happened? How did it come? A lokacin da kake narrating labarin, kana ba da labarin, a lokacin ne ka shiga zurfi cikin bishara. Ka gaya mana kusa da kai, kai mai wa'azi ne. We are all preachers. Domin mu ɗanɗana ko mu shaida ɗaukaka na Allah, dole ne mu ba da haskenmu, haskenmu kuma ta haskaka ta wurin ayyukanmu. Haskenmu ba za a ɓoye shi ba, amma dole ne ya bayyano cikin martaba, cikin ƙauna, cikin yafewa, cikin tsarki. Dole ne mu tabbatar mun yi wannan. Gama duniya ba kowa ba ne zai iya karanta Littafi Mai Tsarki, amma mutane za su iya karanta Littafi Mai Tsarki ta rayuwarmu. Matan Zumunta sun taɓa yin wani waƙa na take, sun ce, "Rayuwarmu a duniya nan wasu na kallon mu, zaman tsarki da menene? Da tsaftar rai a ga Yesu a cikina. Bar wasu su ga Yesu a cikina, su ga Yesu a cikina. Yi ta ba da labarin gaskiya da rai, a ga Yesu a cikinmu.
Bar wasu su ga Yesu a cikinka. Bar wasu su ga Yesu a cikinka. Bari dukan al'amura da kake ɗauke da su su bayyana haske. Haske a wurin aiki, haske a cikin gidajenmu, haske a ikkilisiya, haske a wurin sana'a, haske a wurin kasuwanci, haske a al'ummanmu, haske a kowane yanayi da ka sami kanka. Ka zama haske, amma ba duhu ba. Duhu alama ce na mutuwa. Duhu alama ce na inda babu rai. Idan kana rayuwa kana cikin duhu, alama ne na mutuwa. It's just showing you are dying. Yana nufin kana kan mutuwa. Ji ba? Menene yake faruwa da daddare ne kam in muka riga muka shiga ɗaki? What do we do? Dare ya yi mun shiga ɗaki, what do we do? Huh? We sleep. An yi wata Hausa an ce, barci kanin wane ne? Eh? Barci kanin wane ne? An ce barci kanin mutuwa. Idan kana rayuwa a duhu, alama ne na mutuwa. Alama ne cewa you are dying gradually. Idan akwai ayyuka, akwai halaye waɗanda kana aikata su a cikin duhu, kai. Ku ji ba? Wani lokaci mu ne muna rudin kanmu ba. Ba mu san gaskiyan ba. Akwai wani lokaci ba, idan wani yana kan waya, yana kallon waya, zai waiwaya ya tabbatar babu kowa kusa da shi. Sai ya ci gaba duba abin da yake duba a wayansa. Da zaran ya ga wani yana so ya furmance shi, sai yaya? Ko ya ɓoye ko ya dandana nan da nan domin ashe ya sani ai, ko ya ne? Eh? Idan akwai wani matsala, akwai wani kalubale, akwai wani abin da kake fuskanta da kana ga yana sa ka kana rayuwa cikin duhu, Allah zai maka aikin ceto. Idan ka shirya, Allah zai miki aikin ceto. Allah zai iya kubutar da kai. Allah zai iya cire ka daga ciki. Wasunmu bakinmu ne. We want to swallow some things that will give us energy. Ko ya ne? Kama ko wani abin da an ce in ka ɗan, ko an sami ni mana? Eh? In ka ɗan sheƙa, in ka ɗan kurba, in ka ɗan sa ciki, yawwa, sai ya ɗan kara maka wani ido sai ya yaya. Da idonka ya yi duhu ne. Wai now I want to shine my eyes. What happened to your eyes before? Your eyes were seeing. Me kake son ka gani kuma fiye da abin da mutane suke gani? Do you want to see demons? No wonder, yes. There are times when you take those kind of things, then you begin to see things that people don't see. Ah. Shi yasa wani yana tafiya, kware-kware fa da ya zo wani wurin ya tsaya yana ta haka. Yaya mu je mana, wai akwai rami. Kowa ya zo yana wucewa, shi kan yana ganin rami, amma mutane ba sa gani. No wonder wancan shine your eyes din zai sa ka ga abin da mutane ba sa gani. But God will deliver us. An kiraye mu ne cikin duhu zuwa haske. Allah yana so ka yi rayuwa cikin haske. Ka ji daɗi, ka more rayuwarka. Bari mu yi addu'a. Bari mu yi addu'a. Please, ka yi addu'a. Ka ce, "Ubangiji, ka taimake ni." Ka ce, "Ubangiji, ka taimake ni." Please pray. Pray. Ka yi addu'a. Just talk to God. Just talk to God. I know it is not easy. Na san ba da sauƙi yake ba.
Na san watakila wasu mu ma mun yi attempt, mun nema mu sake, mun nema mu fita daga ciki, amma kai, kullum in ka yi ƙoƙarin ba ka iya fita. God will help you. Pray. God will help you. Pray. Yau zarafi ne da Allah ya baka. Yau zarafi ne da Allah ya baki. Pray. God will help you. Ki addu'a, Allah zai taimake ki. Kai ma za ka zamo da walwala, ke ma za ki zamo da walwala. Sa'ad da muna rera wannan waƙa, za ka tashi tsaye inda kake. You are not coming forward to pray, but you will pray wherever you are. I will want you to stand up while we sing this song. And as we commit ourselves to God, God will help you. Ya Almasihu, gani nan. Tashi tsaye kawai inda kake. Gare ka tashi tsaye, alama ne kana ce, "Ya Ubangiji Allah, gani nan, ina son ka taimake ni." Ba wanda, gasken shine ba wanda zai cece ka, ba kuma mai taimako in ba Yesu ba. So ka yi magana da Ubangiji. Gani nan, gani nan, ya Almasihu, gani nan, na zo da ka. Ka yi addu'a zuciyanka, ki yi addu'a zuciyanki, ka yi addu'a zuciyanka. Zai kawar da shi, zai wanke ka. Sake faɗi ka ce, "Gani nan ya Ubangiji." Sake faɗi ka ce, "Ya Ubangiji nan." Sake cewa, "Na zo da kayan nauyi, na zo da zunubaina. Ina son ka yi mini aikin gafara, ya Ubangiji. Ya Ubangiji, ka yi mini aikin gafara. Ya Ubangiji, ka yi mini aikin jin kai. Ya Ubangiji, ka yi mini aikin gafara." Thank you, Lord. Gani nan, ya Almasihu, gani nan. Yi magana da Ubangiji, ka yi magana da Ubangiji. Everybody pray, everybody pray, please. Kowa da kowa ya addu'a. Kowa da kowa ya magana da Allah. Muna rayuwa cikin duniya, duniya wadda take son da ta kai mutane zuwa ga hallaka. Ya ce, ya kira mu, sa'ad da muka karɓe shi, muna da tabaici a cikinsa, muna da gabagadi a cikinsa. Za mu iya shiga ko'ina ba mu da kunya, za mu iya shiga ko'ina a ce da mu ‘ya'yan Allah, a ce da mu Krista, ba mu da dalilin kunya, domin mun canja rayuwarmu, mun canja ayyukanmu, muna tafiya cikin rayuwa na haske. Duniya ce da take ɗauke da jaraba. In ba Allah ba, babu wanda zai taimake ka. In ba Yesu ba, babu wanda zai taimake ka. A cikin duniya nan yanzu, ya Ubangiji, bi da mu, akwai jaraba ko'ina, ka bi da mu da Ruhu. Oh, ya Ubangiji mai ceto, in ban da kai ba taimako, Yesu ka koya mana nufinka, ka bi da mu da Ruhu. Maɗaukaki, muna cewa ka taimake mu, ka bishe mu da Ruhunka. Bari haskenmu shi haskaka. Inda Shaiɗan ya duhuntar da mu, bari haskenka shi haskaka, mu kuma mu haskaka. Bari sunanka shi sami ɗaukaka. Abin da ya gagare mu bai gagare ka ba. Muna danka kanmu a gabanka domin mun san ba za mu iya yi mu da kanmu ba. Ubangiji, ka yi yaki domin mu. Mun ɗaukaka su.